Sai ce ka je ka samu abokinka ka zuga shi ku tafi. Shine ya zo ya sami Uqbatu ibnu Abi Mu'ayth, ya ce ka zo mu je Badar. To abu na da na manta ban faɗa muku ba, ya ɗaura ma manzon Allah tumbi, ya zuba ma manzon Allah shara, ya ɗauko ya zo ya shaƙe manzon Allah a jikin Kaba. In yana sallah sai ya zo ya shaƙe shi. Aikin da yake masa, abin da ya masa na ƙarshe, shi Uqbatu ibnu Abi Mu'ayth kafin su fara gaban ya fara zuwa, sai ya shirya abinci. Lokacin yana zaman lafiya da manzon Allah, kuma gidansa gida kamar estate ne, kusan irin gida wanda ake yi na da, za a yi gaba ɗaya gidan amma sai ƙofa guda ɗaya na shiga. To shine za mu fassara shi a zamanance mu ce kamar estate, kun gane ko? Saboda haka tsakanin gidan manzon Allah da gidan Uqbatu ibn Abi Mu'ayth wanda ya auri jatuma Sayyidina Uthman, gida biyu ne. Amma Abu Lahab ga gidansa ga gidan manzon Allah. Sai ya shirya abinci walima, su Larabawa suna shirya wannan. Sai ya shirya a zo a ci abinci, a ci a sha, a ci nama. Sai ya aika ma manzon Allah invitation cewa ka zo na shirya abinci, gaggagaggan Ƙuraishawa da suke Makka masu faɗa a ji, na gayyace su, kai ma kana daga cikin na gayyata, kaga ina aminci da kai, ka zo na gayyace ka. Sai manzo Allah ya ce a'a, a je a gaya masa wannan invitation da ya aika mini ba zai yiwu in zo wajen ka ba. Kaga na kira ka ka zo ka karɓi musulunci, kai kuma kana bautan Hubal da Lata da Uzza, amma bai zai yiwu ba. In kana so na zo da ci abincinka, me zai hana ka zo ka karɓi addinin musulunci? In ka karɓa, ai kaga shikenan mun zama danƙon zumuncin mu ya ƙaru. Sai shi Uqbatu ibnu Abi Mu'ayth din sai ya taso da kai shi, sai ya zo gidan manzon Allah, ya ce na aika sako ka ce ba za ka zo ba, ni yanzu na zo da kaina, ka zo don Allah, na shirya abinci, ka zo mu je a ci abinci. Ba zai yi wannan taron abincin a ce baka wajen ba, zan ji daɗi ba. Sai ce ai na gaya maka, in kana so na zo, tunda baka yarda da Allah ba, baka yarda da manzon Allah ba, ko tunda na ka yarda, amma in kana so na ci abincinka to ka ce la ilaha illallah, ka yi kalmatu shahadar nan guda biyu. Kalmar shahada guda biyu ne. In ka ce la ilaha illallah ka yi ɗaya. In ka sake cewa Muhammadun Rasulullah ka yi biyu. Ya ce to ka yi kalmatu shahadar nan guda biyu, in ka yi shi kenan. To shi yana so ya kwantar ma manzon Allah, wato yana so manzon Allah ya je wajen cin abincin, wato kamar sharafa ne, kamar ɗaukaka ne gare shi, ya gayyaci kowa da kowa, har da manzon Allah ma ya zo wajen. Kuma a Makka lokacin manzon Allah na da'awa cewa shi ma'aikin Allah ne, su kuma ba su yadda ba. Kuna ji? Sai shi sai ya ce masa to in za ka abun nan, in za ka yi wannan kalmatu shahada guda biyun nan, zan je wajen cin abincinka, na san ka yadda da ni kuma ka yadda da manzanci na. Sai ce yanzu in na yi maka wannan ka yadda za ka je wajen cin abincin? Sai ya ce eh, in ka yi haka zan je. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka la rasulullah, na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kai ma yake Allah. Ya ce to yanzu ka gama, yanzu dole in je wajen cin abincin. Da suka tashi aka je wajen cin abinci, aka yi walima, aka ci abinci, kowa ya ci aka goshi. Sai manzon Allah ya tashi zai yi speech. Sai ce ya ku taron nan, ai tunda shi da shi ne suka yi wannan musulunta ko? Sai ya ce to ya ku taron nan, ina gaya muku, tabbatar muku da cewa Uqbatu ibnu Abi Mu'ayth yana daga cikin musulmai, ya karɓi kalmatu shahada kafin mu zo wannan waje. Da ya faɗi wannan kalma, sai Qurayshawa a wurin sai suka ji shi wani magana garau. Ha, to aminin shi shine wato wanda ya sayi Bilal ɗin nan, mai sunan shi na faɗa yanzu? Eh, an gode yan birni, Umayyatu bin Khalaf, aminin shi ne kud da kud. To shi kuma aminin baya nan lokacin da aka yi wannan cin abincin, ya tafi tycoon business. Yana dawa, ka san mutane akwai gulma. Yana dawa gari sai aka gaya masa cewa ai amininka Uqbatu ibn Abi Mu'ayth ya musulunta, kaji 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 yadda aka yi.
Sai ya ce ya musulunta. Eh, shi kuma Uqbatu ibn Abi Mu'ayth ya ji abokinsa ya dawo, Umayyah bin Khalaf ya dawo, bari ya je masa lale marhabin da zuwa. Yana zuwa wajen shi,